Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Daidai lokacin da Reza ya tabbatar sun sauka ya kira ta amma bata ɗaga ba. Ya sake kira nan ma shiru. Hakan ya sa ya shirya domin zuwa yanzu su ma za su tashi. Yana cikin jirgi yana tunaninta, yana jin har ya fara kewarta. Yana sauka a jirgi mahaifinsa da matarsa da kuma mukarrabansa suka tarbe shi. Sosai suka rungumi juna da shi har cikin mota. Suka kama hanya bayan ya gama yi musu addu'a. Babban tarba aka yi masa kamar wani bako. Bai daɗe da zuwa ba, Charity ta zo gidan ita da kanwarta. Aiko tana zuwa ta rungume shi suna ta dariya. Waya ya ciro ya ga Siyama ta yi masa reply. Hakan yasa ya sake tura mata da numbarsa ta Ingila. Jimawa kaɗan ya ga ta turo masa da barka da sauka. Ya ƙara tura mata yana sanar da ita zai kira anjima. Wanka ya yi, ya sauya kaya, ya fito falo aka zauna ana ta hira. Kwana 3 da dawowarsa ya saka iyayen Charity suka zo. Aka je coci aka tsayar da baiko wata 8. Sosai Pastor Daniel ya sake yin farin ciki da wannan abu. Nan da nan Reza ya sanar da shi cewar zai je Najeriya, daga nan ya sanarwa da mominsa Blessing. Farko ya so ya hana shi, amma ya ga dacewar uwarsa ta san da batun auren. Hakan ya sa ya ce zai je, amma sai ya yi sati ɗaya a nan. Cikin sati ɗaya nan Charity ta tare da shi, har ya ji baya son yawan manne masan da take yi. Duk da haka suna waya sosai da Siyama har da video call. Sannan ya sanar mata da batun zuwansa Najeriya. Sosai ta yi murna domin kuwa ta yi kewarsa sosai ita ma. Sati ɗaya na cika Charity ta ce sai ta bi shi. Pastor Daniel ya ce eh, tabbas ya dace ta je domin a ganta, kuma dama ita ma iyayenta 'yan Najeriya ne. Babu yanda Reza ya iya kamar ya ce ya fasa, amma haka ya haƙura akan za su tafi. Bangaren Ibrahim kuwa sosai ya zaunar da shi ya yi masa faɗa domin gida guda daɗi ya kama masa. Kasancewar ya san Pastor ba zai bari ya zauna masa a gida ba. Hakan ya sa shi kuma Ibrahim yake kwana da wasu abokanansa guda biyu wanda suka haɗu a makarantar. Ɗaya ɗan Maroko ne, ɗayan kuma ɗan Najeriya ne. Gaba ɗayansu musulmai ne, sai dai sun shagaltar da kansu sosai. Sosai suke sheƙe ayarsu kasancewar kowa iyayensa na da kuɗi, ga shaye-shayen da suka ba da himma, ga neman mata. Abin nasu dai kan babu fasali. Hakan ya sa Reza ya je har gidan ya zaunar da shi ya yi masa faɗa. A lokacin faɗan ya shige shi domin kuwa jikinsa ya yi sanyi. Har yake ce masa zai je Najeriya, wani sako zai bayar a kai wa Hajja da ƙanwarsa da kuma Inna. Ibrahim ya ce kawai ka gaida min da kowa duk da muna yin waya, kuma insha Allahu na daina wannan harkar, karka damu. Gaba ɗaya muryarsa ma ta sauya. Gashi dai ya samu hutu kuma babu laifi yanzu yana cin uban gayo domin abokanansa dai suna da tsafta. Haka dai ya fara mai da hankali a karatu, amma lokaci kaɗan suka dawo ruwa. Abokinsa ɗan Maroko yana da ilimi da basira sosai. Hakan ya sa duk wannan sharholiyar da suke yi ba ta hana shi ya gane karatu, kuma babu laifi yana taimaka musu iyayen da zai iya, kuma su ma suna yin daidai gwargwado. Sai dai duk wannan abin Ibrahim baya yin sex, sai kawai romantic, shi ma su ne suka koya masa. Duk yadda ya kai ga sha'awa baya bari yayi nisa. Ya sa a ransa siyamarsa ita ce mace ta farko da za ta samu samartakarsa. Sosai yake yawan tunaninta. Har yanzu yana ji a ransa Siyama tasa ce shi shi kaɗai, ba zai taɓa son wata ƴa mace a duniya ba sai ita. Dukan wani abu nata yana bi a social media. Sannan ya san da cewa Reza abokin aikinta ne, amma ko da wasa bai taɓa bari ya nuna masa cewar yana son ta ba. Yana so ne kawai ya kammala karatunsa ya koma Najeriya ya fuskanci abar sansa. Iyayen Charity suka ce mata idan ta je Najeriya ta bi dangi ta nuna musu mijin nata. Hakan yasa ta samu Reza ta sanar da shi, amma ya ce shi babu inda zai je. Ta zo ta sanarwa da Pastor Daniel, ya kira shi ya ce masa haka ake yi, yayi haƙuri su je. Babu yanda ya iya, haka ya yarda akan zai je saboda mahaifinsa ya saka baki. Haka jirgin su ya tashi sai Najeriya. Yau bai kira kowa ba, daga shi sai mukarrabansa da suka saba tarbarsa suka fara sauka a gidansa da ke Abuja din. Bayan sun yi wanka sun shirya sun ci abincin da yasa aka kawo musu suka huta. Charity kam har da bacci domin ko ta gaji sosai. Shi kuwa Siyama ya kira ya sanar mata da cewar sun sauka a Najeriya yanzu. Ta ce to yanzu a ina ka sauka, a gidan momi ko a gidanka? Ya ce a'a, a gidana ne, sai gobe zan je gidan momi na saboda na gaji. Ya ce yanzu ina son ganin ki ne serious. Ta yi dariya tana jin daɗin damuwa da itan da ya yi. Yanzu nan fa ya ce ya gaji, ko gidan momi ba zai iya zuwa ba, amma ya ce yana son ganin ta. Ta ce to ka zo gidanmu mana, ka san yanzu ko waje bana fita, idan aka ji cewar bako nai za a bar ni. Ta faɗa da wasa domin ta ji me zai ce, ko zai yarda ko zai kauce. Ya ce kina ganin babu matsala idan na zo gidan? Ya faɗi iya gaskiyarsa domin a tunaninsa ba za su so Kirista ya shigar musu gida ba, kamar yadda su ma ba sa maraba da musulmi. Ta amsa da babu komai, kawai ka zo, na tayar maka abincin da ka fi so. Ya ce amma tsaya, idan na zo wa zan ce musu? Ta ce ka ce musu kai ne mana. Ya ce to ni wa? Ta yi dariya ta ce wannan kuma kai ka sani. Ya ce ko dai na kira Salis ya rako ni ne? Ta ce no please, kai kaɗai kawai nake son gani.
Ta faɗa a ɗan tsorace, wanda shi ma sai da ya yi mamaki. Ita kuwa Siyama gaba ɗaya sati ɗayan da ta yi da Salis ya dame ta, har sai ta fara kula shi a dole. Kuma tashin farko ya je ya yi magana da Yaya Bala, wai shi aurenta yake son yi. Iyayensa kullum ana maganar ya fito da wacce yake so. Yaya Bala ya tambaye shi akan sun daidaita da ita ne, ya ce masa eh. Shi kuma Yaya Bala kasancewar ya taɓa ganin su tare, kuma dama tun kwanakin baya yana ganin yana zuwa gurinta, hakan yasa ya zo ya sanarwa da Umma yanda suka yi da Salis. Umma kuwa ta yanke shawara akan cewa kawai ya turo, domin dama abin da take so kenan. Ta sanarwa da Yaya Bala ya yi bincike a kansa, idan bata aurar da Siyama ta huta ba za ta iya yin ajalinta. Kafin a yi haka sai da aka kira ta aka tambaye ta, ta san shi? Ta ce eh. Aka ce menene a tsakaninsu? Ta ce wai santa yake yi. Yaya Bala ya ce to tashi ki tafi. Ba a tashi ƙara yi mata magana ba sai jiya da Salis ɗin ya kira ta yana yi mata godiya wai an bashi izinin turowa. Sosai jiya ta birkice wa kowa a gidan, wanda sai a lokacin ne Umma ta yi mata wata tsawa akan idan har ta sake ta furta wata maganar banza akan wannan auren, wallahi sai ta bata mamaki. Ta kira Salis ta sanar da shi akan kar ya turo, ita bata shirya ba. Amma shi ko a jikinsa yana jin tunda Allah ya bashi wannan damar ba zai yi wasa da ita ba. Ai kuwa a ranar yana komawa gida ya sanarwa da Daɗi, wanda shi kuma Sani har lokacin shiru. Inna dai tana ta faɗa akan me zai hana ba za a haɗa shi da ‘yar uwarsa Nana ba. Idan ta yi irin wannan maganar, Sani wani irin kallo yake yi mata. Ita kuwa sai ta zage uwarsa ta tsa gabansa, ta ce ko ita mai lukuta lukutan ɗoyawai ba za ta iya da ita ba. Ballantana kai karan kaɗa miya kai da aka haifa a gabana. Yana tafiya a mota yana tunanin ko dai ya faɗa mata gaskiyar cewar an saka masa rana ne kuma tare zo da matar tasa, amma yana jin tsoro domin a ransa yana jin kamar ba za ta ji daɗi ba, amma kuma ai dole ne ta sani ko bai faɗa mata ba. Har ya ƙaraso unguwar yana mamakin yadda kamar ita iyayenta ke zaune a wannan unguwar, ko dai ba ta taimaka musu ne. Police ya gani a ƙofar gate ɗin ya sanar da su gurin Siyama ya zo. Ganin irinsa ba kalar matsiyata ba ne, ga kuma wata arniyar mota da ya zo da ita, ya sa police ɗin buɗe masa ƙofa ya shiga, ya faka motar ya kashe ta ya zauna a ciki, ya ɗauki waya ya kira ta, yana jin wani farin ciki na saukar masa wanda bai san daga ina yake zuwa ba. Amsawa ta yi daga ta nan zuwa, sai ta je gurin Umma, fuskar nan a ɓace, wai ita ala dole fushi take yi. Ta yi sallama ciki ciki ta ce an zo nema na a waje zan fita. Umma ta ce waye? Ta amsa da wani ne. Umma ta ɗago ta kalle ta da kyau ta ce wani wa ba shi da suna ne? Siyama ta ce to ai yana waje yana jira na. Umma ta ce ni fa cewa na yi waye, kin san fa ke yanzu kin kusa zama matar wani ko? So ba na son raba zuciya biyu, idan soyayya ya zo da ita to ki sanar masa cewar an miki miji kuma kar ya ƙara dawowa. Siyama ta kalli Umma sai ta fashe da kuka ta ce wallahi ni ba na son sa kuma ni ba matarsa ba ce. Umma ta saki baki tana kallon ta, ganin tana kuka ta ce to ba za ki je gurin nasa ba, ko ma wane ne ki kira shi ki sanar masa cewar uwarki ta ce ba za ki zo ba. Idan kuma ban isa ba ne to kamar yadda kika saba nuna min ban isa din ba sai ki je. Siyama ta ce daga nesa fa ya zo domin ya gani, kuma wallahi shi nake so ba Salis ba, gara ma tun wuri ku kira Salis ɗin ku faɗa masa. Umma ta ce ki je ki ce ya shigo cikin gidan nan, ina ce dai shi kike so ko? Umma ta faɗa cikin farin ciki domin dama ta yi haka ne domin kawai ta biki cikinta, idan saurayin da take so ne sai kawai ta tsayar da Salis ɗin, a duba nagartar wannan ɗin kawai a yi auren, dama shi ne fatanta. Tunda har ta furta cewar tana son sa kuma ta sa ya zo har gida to ai haka ake so, domin wannan shine karo na biyu da Siyaman ta ce tana son wani namiji har ta kawo shi gida. Bayan Ibrahim sai wannan ɗin. Siyama sai da gabanta ya faɗi jin wani sabon salo. Lokaci ɗaya ta tsayar da kukanta tana jin wani irin faɗuwar gaba mai tafiya da tunanin mutum. Ta ce am dama ki je kawai ki shigo da shi na ce miki. Umma ta faɗa babu wasa a muryarta. Siyama ta miƙe jikinta duk yayi sanyi. Umma ta ɗaga waya ta kira Yaya Bala wanda ya ce mata dama yana hanyar gidan. Siyama na fita ɗaki ta shiga ta fara ƙoƙarin kiran Aida, amma kafin ta kira ta ga kiransa ya ƙara shigowa. Ta ɗaga cikin cool voice ɗinta ya ce Siyam ina jiran ki fa. Ta ce sorry yanzu nan zan fito ina yin kwalliya ne. Tana faɗa ta sauke wayar ta nemo nambar Aida ta danna kira. Kafin ta ida shiga ta ce oni Siyama wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Suna waya tana jera masa abincin da ta yi masa. Aida na ɗagawa Siyama ta ce ke wallahi na ɓallo ruwan da ya fi ƙarfin igiya. Kasancewar Aida ta san da maganar Salis kuma dama ta bata labarin yadda suke da Reza da dukkan wani abu da ta sani a kansa da mahaifinsa. Aida ta ce to sai ki yi sauri ki tare kar ya cinye ki. Siyam ta ce Please, I'm serious about it. Ki tsaya ki ji. Aida ta ce, to ina sauraren ki. Ta ce, dama na faɗa miki Rezo zai zo Najeriya ko? To ya sauka. Yanzu haka yana gidanmu a waje ya zo gani na. To shine fa na je na sanarwa da Umma akan ana kira na a waje, ta ce ba zan fita ba. Shine na yi sabutar baki na ce mata shi nake so. Jin haka yasa ta ce wai tunda ina son sa to kawai na ce ya shigo a yi magana, tunda dama Salis ɗin na ce ba na son sa. Kuma gashi bai kai ga turo iyayensa ba. To yanzu ni tsoro na ɗaya, kar Umma ta ga Reza arne ne. Wallahi ba za ta ƙara bari na kula shi ba. Kuma ni ai shi bai ce yana so na ba, kuma ba na so ni na fara faɗa masa. Yanzu dan Allah yaya zan yi? Aida ta sauke ajiyar zuciya ta gyara zama da kyau ta ce, Siyama kenan. Wallahi sai yanzu na tabbatar da cewar ba san wannan gaɗin kike yi ba. Kuma bari ki ji na faɗa miki, wallahi yana son ki. Domin idan ba soyayya babu yanda za a yi daga zuwansa Najeriya yau ya fara zuwa gurinki. Kuma idan da son sa kike da gaske ba za ki ji tsoron nuna wa iyayenki shi ba a duk yanda yake kuwa. Lokacin da kike son Ibrahim ma kika nuna shi, bare wannan da ya kai namijin da za a nuna wa sa'a a shiga ko ina da shi. Siyama ta ce, Aida ba fa musulmi ba ne. Aida ta ce, au da baki san da hakan ba ne har kika fara son sa. Siyama ta yi shiru, ta ji shigowar mota, ta leka ta ga Yaya Bala ne ya faka motarsa yana ta kallon motar da ya gani a gidan. Da sauri ta bar falon ta koma ɗaki, dama ta gama jera abincin. Tana ji ya shiga gidan har ya haura ɓangaren Umma. Aida ta ce, ya dai? Siyama ta ce, wallahi tsoro nake ji. Ga Yaya Bala ma ya shigo, da alamun Umma ce ta kira shi. Aida ta yi murmushi ta ce, eh lallai baki shirya yin soyayya ba tunda kina jin tsoro. Siyamar ta ce, to yanzu me abin yi? Aida ta ce, na farko dai ki fito ki kori shi Reza ɗin, ki ce masa an miki miji kamar yadda Umma ta faɗa. Kin ga sai kawai ki yi haƙuri ki auri wanda ba kya so ɗin ko? Ko kuma ki kira shi ya je ga iyayenki a wuce gurin, domin shi kike so ba wani addinin sa ba. Kuma wannan ita ce babbar dama a gare ki. Idan ta wuce ki fashi kenan. Siyama ta ce, bai face yana so na ba fa Aida. Idan komai disga na a gaban su ya ce shi ba soyayya muke yi ba fa. Aida ta ce, kina yaudarar kanki ne fa kawai na cewa baya son ki. Wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Reza yana son ki. Kuma ki yi abin da na ce za ki sha mamaki. Siyama ta kashe wayar tana sauke ajiyar zuciya ta fito ta nufi waje. Daga ƙofar falon ya hango ta, hakan yasa ya sako kafarsa ɗaya ya fito daga cikin motar. Gaban Siyama ne ya yanke ya faɗi, ganin irin shigar da ya zo da ita. Farar riga ce karama sai wando tirikwata da hula fesin cap irin wacce ake ganin tsakiyar kan mutum ɗin nan. Gashi ya yi aski ya ƙara fito da asalin askin nasa na 'yan gayu. Hannunsa gaba ɗaya ya ɗaura abin hannu irin na maza. Ga wani ƙaton sarƙa mai hoton giwa ta sako har ƙirjinsa. Hannayensa hagu da dama gaba ɗaya zobuna ne. Haka ya nufo gurinta yana sakar mata murmushi. Ita ma murmushin yaƙe ta yi masa tana komawa cikin motar ta zauna. Shi ma ya shigo. Ta rufe murfin motar, shi ma ya rufe, ta fara ƙoƙarin kunna motar. Gaba ɗaya ƙamshin motar ya gama cika mata hanci. Ta ce, "Hi senior man, lafiya dai, ina zaka kai mu?" Ta faɗa ganin har ya tada motar. Ya ce, ai ina za mu fita ne ko? Ta ce, no. Ya juyo ya kalle ta ya kashe motar sannan ya ce, I miss you Siyam. Ta ce, da gaske? Ya ce, ko na nuna miki ne? Ta ɗaga masa kai. Ai kuwa ya haɗe bakinsu yana sakar mata kiss. Lokaci ɗaya ta makale a kujera ta yi suman zaune don bata tsammaci abin da zai mata ba kenan. Jin bata motsi ne yasa ya sake ta yana kallon ta, ganin ta kame kamar zane. Hakan yasa ya hura mata iska. Ai kuwa tuni ta ja wani dogon numfashi tana kallon sa yana murmushi. Ta kai hannu tana taɓa bakinta, ta ji lema-lemar bakinsa. Sai a lokacin ne ta tabbatar da abin da ya faru. Ta kai kallonsa zuwa bakinsa ganin ɗan ƙarami ga wannan abin da take masa kallon jan baki. Sai ta ƙara shafo bakinta ko za ta gan shi, amma ta ga babu komai. Ya ce, hi, are you okay? Ta harare shi ta ce, ka shigo cikin gida, Umma tana so ku gaisa. Ta faɗa tana fargabar abin da zai ce. Gashi har yanzu bata gama dawowa daidai ba, amma da mamaki ta ji ya ce, are you serious? Ta ce, eh. Ya ce, okay, to mu je mana. Ni ma kuma za ki je ku gaisa da momi na gobe ko? Ta kalle shi ta ce, to na je mata a matsayin wace ce a gurinka? Ya ce, a matsayin abokiyar aiki na mana. Jack Siyama ta tsaya daga ƙoƙarin buɗe falon da take yi. Ta juyo ta kalle shi ta ce, a matsayin me? Ya ce, I'm so sorry, a matsayin my best friend. Ya faɗa yana mata alamar haƙuri. Wani abu ne katoto ya zo ya wuce ta wuyan Siyama, sai ta ji sanyi na neman kama ta tsabar ruɗewa. Ta kasa buɗe ƙofar ma, ta faɗa tunani. Ya ce, lafiya dai ko? Siyama ta dawo daga sake-saken ta ce, lafiya ƙalau. Ya ce, ko ba za ki raka ni gurin momin tawa ba ne? Bata san lokacin da ta ce ba zan je ba. Tana faɗa ta buɗe ƙofar tana haɗa ido da Umma, ta ji sanyin da take ji ya ƙaru. Take zazzaɓi ya fara ƙoƙarin kama ta tsabar fargaba. Ita bata ma san tana jin tsoro har haka ba. Ɗaki ta wuce ta makale a ƙofa tana sauraron abin da za a tattauna. Umma da Yaya Bala suka bi shi da kallo kamar sun ga abin kallo. Akan kujera ya zauna bayan ya gaisa da Yaya Bala, sannan ya ɗan sunkuyo har ƙasa yana gaida Umma da harshen Hausa. Umma ta amsa tana satar kallonsa. Shiru gurin yayi domin Reza yayi musu kwarjini sosai. Ga wani Irin ƙamshin turare da ya cika falon. Yaya Bala ne ya ƙarfin halin faɗin, "Ga ruwa da abinci, bismillah." Ya ce, "Am, na gode sosai, na ci abinci kafin na zo." Umma ta ce, "Ko dai mu baka guri ne?" Ya ɗauki ruwa ya sha ya ce, "Ya isa haka, na gode Umma." Yaya Bala ya ce, "To Siyama ta sanar mana da cewar zaka zo, amma bata sanar mana da komai game da kai ba. Ina nufin suna da gari da abin yi da dai sauransu." Reza ya ɗan saki fuska ya cire wannan shegiyar hular da bata da maraba da babu ya ce, "Bata sanar muku da sunana ba dama? Sunana Adam Reza Daniel. Mahaifina ɗan Benue ne, amma mazaunin Ingila, kuma ni abokin aikin Siyama ne domin a can muka haɗu da ita, we are best friend." Ya ƙarasa yana ware hannu alamun ya gama. Umma ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Yaya Bala ya ce, "To masha Allah, yanzu ka shirya auren Siyaman ne ko kwa dai soyayya kawai kuke yi? Domin yanzu haka ita ce ta sanar mana da cewar kuna soyayya, ba don haka ba ba za a bari ma ta fita waje ba. Kasancewar mun tsayar mata da wani wanda za ta aura, ita kuma ta ce wai ba ta so." Reza ya ce, "Aure kuma? Ni ba soyayya muke yi ba, kawai abokiyar aiki na ce, sai kuma ƙawance da muke yi. Wataƙila dai ba ku ji da kyau ba ne Umma." Umma da ta gode wa Allah domin sam yaron bai kwanta mata ba. Sannan sai take masa kallon kamar ba musulmi ba, ga dai Hausar dawa bakinsa kuma ga sunansa Adam wanda ta san Adama ke nufi, amma dai samsam bata amince da wannan ba. Lokacin da ta ji ya ce ba soyayya suke da Siyama ba, sai ta ji wani sanyi, kawai ya kama hanya ya tafi, ba ma za su ƙara haɗuwa da Siyaman ba, tana yin aure ai shi kenan ko aikin ma ba za ta ƙara yi ba. Muddin kuwa ta ce za ta bijire mata, wallahi wannan karan za ta shayar da ita ruwan mamaki. Umma ta ce, "Kana nufin dai ba soyayya kuke yi da ita ba?" Ya ce, Kawai dai abota ce, amma muna son juna ko mun yarda da juna." Umma a ranta ta ce, "Maganar wofi dai." Yaya Bala ya ja tsaki ciki ciki ya ce, "To muna godiya sosai. Ita dai Siyama yanzu an mata miji, aure za ta yi, kuma aikin ma ba komawa za ta yi ba. Saboda haka dan Allah muna so daga yau ka manta da ita saboda aure za ta yi, kuma a addinin mu hakan babu kyau." Ya faɗa da ɗan ɓacin rai domin kuwa shi tun farkon labarinsa ya gane ba musulmi ba ne, kuma dama ya sa a ransa ko da soyayya suke yi ba zai yarda ya aura masa ita yana a haka ba. Reza da gaba ɗaya kansa ya kulle ya ce, "No, ba za ku raba ni da ita ba, she's my best friend, kuma aikinta na da muhimmanci, kar ku yi mata haka please." Ya faɗa yana kallon Yaya Bala. Siyama na bakin ƙofa tana jin komai. Kalmar best friend na mata zafi a ranta. Babu abin da ke soya mata rai kamar cewa da yayi ba soyayya suke yi ba, kawai ƙawarsa ce. Bata san lokacin da ta sulale a gurin ba, tana jin kuka na ƙoƙarin tsayar mata da yunƙuri. Wani abu ta ji mai yaji yana muntsininta a zuciya kamar yana mata rami. Idan ta tuna da cewar ashe ba son ta yake yi ba, ashe bai taɓa yi mata kallon soyayya ba, ashe ita kaɗai take haukanta. Tana cikin wannan halin ne ta ji yana kiran sunanta zai fita. Bata san lokacin ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito ba. Ta kalli Umma da ta tsaya tana kallonta. Yaya Bala kuma yana zaune, Reza na ƙoƙarin fita. Da sauri ta ƙarasa gurinsa ta zuba masa ido. Ta ce, "Waye Reza?" Ta faɗa tana sakin wani kuka. Umma ta bar gurin tana jin wani takaici da ɓacin rai. Reza ya fita daga gidan ya shiga motarsa. Ta zo da sauri ta buɗe ta shiga tana kuka. Ya ce, "Hau Siyama, yaya zaki ce wa iyayenki soyayya muke yi? Kuma kin san ba haka ba ne. Kin taɓa ganin an yi aure musulmi da Kirista? Me yasa haka?" Ya faɗa shi ma ransa a ɓace don bai taɓa zaton haka daga gare ta ba. Ta ce, "Saboda auren dole za a yi min, kuma bana son wanda za a aura min ɗin shine yasa." "Shi yasa kika ce soyayya ce muke yi kenan? To me yasa tun kafin na shiga ba za ki faɗa min ba? Yanzu wani irin kallo kike so su yi min kenan? Kin san dai ba aure tsakanin musulmi da Kirista ko?" Siyama ta ce, "Ana yi mana. Kai fa kace min momi Kirista ce kuma ta auri musulmi kuma sun zauna lafiya." Reza ya ce, "Ita suna son juna ne aka yi auren. Mu kuwa babu soyayya tsakaninmu. Kawai za mu yi ne domin karki auri wanda za a haɗa ku. Kuma ita momi da yardar iyayenta aka yi auren." Siyama cikin kuka ta ce, "Ina son ka, da son ka na rayu har zuwa yau da na samu damar sanar da kai. Wallahi ina son ka Reza har cikin zuciyata." Ta ƙarasa faɗa tana faɗawa jikinsa. Da sauri ya ɗago yana mata wani irin kallo. Ya ce, "No Siyama, kar ki min haka mana, kar mu fara haka da ke dan Allah." Ya faɗa yana haɗe hannayensa biyu alamar roƙo. Siyama ta ce, "Me kake nufi da kar mu fara haka? Kana nufin baka so na kenan? Faɗa min dan Allah, da gaske baka taɓa so na ba?" Ta ƙarasa tana jin wani sashe na kwakwalwar kanta na juya mata kamar dai za ta yi hauka. Ya ce, "Ke ma kin san babu yanda za a yi soyayya ta shiga tsakaninmu. I'm a Christian and you are a Muslim. Ta yaya?" Ya faɗa yana dukan kan motar tasa. Ta ce, "So what dan kana Kirista ina musulma? Wallahi akwai aure tsakaninmu, na rantse maka da Allah." Ya ce, "Wait Siyama, let me tell you something. Ban taɓa jin son ki ba ko sau ɗaya. Kawai dai na ɗauke ki a ƙawa ne, kuma ke kin san wane ne mahaifina. Idan ya ji wannan labarin ma wallahi zai iya kashe ni, saboda ya ga ina alaƙa da ke yake tunanin na fara soyayya da ke. Hakan yasa na faɗa masa cewar kawai abokiyar aiki na ce ke, amma ya ce shi bai yarda ba. Dalilin haka akwai wata tsohuwar Budurwata da ya hana ni kula ta, amma saboda yana tsoron wani abu a tsakaninmu da ke ya sa ya mana baiko da ita. Auren mu yanzu wata 8 masu zuwa, yanzu haka tare da ita na zo nan Najeriya, saboda haka ke ma kawai ki yi haƙuri ki auri wanda suka nuna miki. Yana faɗa ya ce za ki iya fita daga motar sai zuwa kin dawo aiki, kin ji? Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba, domin sosai yake jin zai yi kewarta, amma ya zama dole ne ta san gaskiya. Jin ta yi shiru ne ya sa ya kalle ta lokaci ɗaya ya fasa wani ihu ganin yadda idanunta suka kakkafe. Ya kai hannu ya jawo ta jikinsa yana kiran sunanta. A hankali ta rintse ido ta buɗe ta ɗago ta kalle shi ta ce da gaske kake an saka ranar ka da wata ba ni ba Reza? Ya ɗaga mata kai kawai. Siyama ta ce please kar ka yi min haka, dan Allah ka ce min ƙarya kake yi, ka ce wasa kake min please. Ka san tun yaushe nake da kwan son ka kuwa? Ka san iya lokacin da na kai ina jiran ka? Ya ce Siyama I'm serious, babu wasa ko ƙarya a maganata. Dan Allah ki daina cewa kina sona, babu wannan a tsakaninmu. Yana faɗa ya buɗe ƙofarsa ya fita, ya zagayo ɓangaren ta ya fito da ita. Sai ta kasa tsayawa ta manne a jikinsa, ya kama hannunta ya nufi hanyar cikin falon da ita. Kafin ya ƙarasa sai ga Yaya Bala ya fito zai tafi. Kallon su yayi cike da mamakin ganin sa riƙe da ita. Ya daka mata wata uwar tsawa wadda sa Reza ya tsorata yana sakinta. Ita ma tsabar tsoro ya sa ta yi baya ta faɗa a gurin da bas. Shi kuwa ya juya ya nufi motarsa yana jin yadda take ta kiran sunansa. Yaya Bala ya bi ta da mamaki ya ce ke lafiyar ki kuwa, baki da hankali ne? Me haka kike yi? Ganin bata ma san yana yi ba ne yasa ya ɗauke ta ya nufi cikin gidan da ita. Yana zuwa ya ajiye ta a falo daidai lokacin da ita ma Umma ta fito dalilin kukanta da ta fara ji. Lafiya, menene ya faru? Wani abun aka yi mata? Umma ta tambaya ganin irin kukan da take yi. Yaya Bala ya ce Umma, yarinyar nan ba ta da hankali, wawu ya ce wallahi. A gabansa za ta fara wannan kukan saboda ya faɗi gaskiya, ba soyayya suke yi ba. Umma ta ce tafi abinka kuma ka sanar da shi Salisu ɗin ya turo sai ku nuna masa gidan Baba Usaini, in ya so sai ku haɗu a can kawai, ita kuma ta kashe kanta don ubanta, shine za mu tabbatar da cewar tana son sa. Jin haka ya sa Siyama faɗin wallahi ba a isa ba, idan ko ya kuskura aka ɗaura masa ni to na rantse da girman Allah sai na kashe shi. Umma ta shige ɗaki ta barta a gurin tana ihu da zage-zage har Fati ta dawo daga makaranta ta same ta a nan gurin a haka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa